A daidai wannan lokaci kuna tare da gidan talabijin da rediyo na Rahama. A wannan waje muna tare da abokin aiki Khalid Yusuf Makwarari a daidai danjar kasuwar Kantin Kwari da ke dab da masallacin Idi, babban masallacin Idi na Ƙofar Mata, inda al'umma suka yi da fifi a kasuwar Kantin Kwari domin yin saye-saye da sare kayayyaki. Kuma alhalin gwamnatin jihar Kano ta sa doka ta hana buɗe kasuwanni da zaman gida, illa iyaka dai ta ɗage doka a wasu daga cikin kasuwanni guda biyu da suka hada da kasuwar sayar da kayayyakin marmari ta 'yan lemo da kuma kasuwar sayar da kayayyakin gwari ta 'yan kaba. To amma al'umma sun yi biris da dokar da gwamnati ta sa a kasuwar Kantin Kwari da kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi. Idan masu kallo za su iya gani, suna ganin yadda dubun dubatar al'umma suka yi da fifi a wannan kasuwa ta Kantin Kwari. Ga kuma jami'an tsaro a gefe guda suna tabbatar da doka da gwamnatin jihar Kano ta sanya, inda jama'a suke ta ƙoƙarin cewa sai sun kutsa kai cikin kasuwar, yayin da jami'an tsaro ke tabbatar da cewar sun hana su, suna ƙoƙarin tabbatar da dokar da gwamnatin jihar Kano ta sa na hana buɗe waɗannan kasuwanni. Nan gaba kaɗan za mu tattauna da wasu daga cikin al'umma da suka yi dafifi a waɗannan kasuwanni mu ji dalilansu na zuwa kasuwanni alhalin gwamnati ta sa doka ta hana zuwa kasuwanni, ta hana shiga da fita a jihar Kano.
Ni baƙo ne ma zuwa ne.
Daga ina?
Daga Kaduna State.
Me aka zo yi Kano?
Mun zo sayayya ne Kano.
Wace kasuwa?
Nan Kantin Kwari da Wambai da sauran duk wace kasuwa ma ba kuma inda ba mu samu kaya ba.
Kun siya?
A ƙwarai kuwa.
Duk da wannan dokar?
Duk da wannan dokar da aka sa.
To ta yaya kuka siya?
Eh to, fito da kayan suke yi, ko tun shekaran jiya ne suka fito da shi? So da suka fito da shi, wasu store din suke kawowa, wasu kuma gidajensu suke kaiwa, shine mu kuma muke samun damar mu bi su gidajensu mu siya, ko mu bi su store din su mu siya.
To ya farashin, me bambanci?
A farashin gaskiya tsakani ga Allah ya karu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu wannan ina muka samu tun kan a rufe kasuwa ne da aka buɗe ranar Litinin muka ɗan ɗauka, mun san za a iya yin haka a kasuwa.
Ta yaya kuka ɗauka? Ko dai dama
Da mun ba ɓoye muka ɗauki. Eh, ba ɓoye ake siyar mana ba.
Daga nan Brigade.
To me aka zo yi Kwari?
Kwari na zo ne, na zo in samu abin da zan ɗan tsinta in ɗora a kai, in yi yawo in neman ma 'ya'yan in ɗan saya.
Laki ko kuɗin
Bashi ma nake ɗauka, in ɗan ɗauka in je in samu abin da zan na ciyar da 'ya'yana. Miji na shekarar shi 8 yau a kwance, bai da lafiya. Ga 'ya'ya marayu ina da su, na ɗana da ya rasu a azumin nan da aka kama, rabin kwano Ƙur'ani ba ni da shi wanda zan ci da 'ya'yana. Kuma gashi yau na zo kasuwa, na ramto kuɗi, na kashe kuɗin mota, na cinye kuɗin da na ranta, na zo in zo a bani bashi ma an rihe. Wannan abu Allah ya kama mu ƙarshe, Allah ya kama mu ƙarshen wannan ciwo kawai. Ina da labari, amma ai an ce an saki hanya.
Saboda matsaloli da aka samu na wannan jarrabawa da Allah ya mana ta cutar coronavirus, gwamnati kuma ta ga cewar bai dace a ce a shiga cikin kasuwanni a zauna ana cunkoso ba. To sai ta dan bada wasu 'yan lokuta, ma'ana Litinin da ranar Alhamis, a dinga dan cin kasuwanni. To dalilin ba za mu shiga cikin kasuwa ba, mun riga mun saba zama a gida ba daɗi, sai mu gwara mu dan zo bakin titi mu dan rabe dai mu dan cin arziki. Wannan shine dalili. A alhamdulillah muna cin arziki kuma muna ci, ana cin daidai da gwado, amma saboda kuma Allah muna roƙon arzikin gwamnati da Allah ta dubi bayan ta dubi talakawa ta, dukkanin mu talakawan ta ne. Da Allah idan wannan al'amari ya ɗan yi sauƙi, a ɗan taimaka da Allah dinga ɗan buɗe mana kasuwa, kamar kasuwar Kantin Kwari, Sabon Gari, mu dinga ɗan shiga, ko da wani tsari ne a tsara mana ya zama misali muna bin doka, a sa wannan abin da ake rufe hanci da dai ka'idoji da sauran sun Allah da zayin biyayya a cikin wannan gwamnati. Wannan shine fata na gwamnati.